Kyauta na yoba a Najeriya.
Bari.
Na sani. To shi Mai Malan fa, wani lokacin fa Mai Mala Buni in yana bacci, Hajiya ce ta bani labarin nan. Idan yana bacci numfashinsa ne zaki ji yana ca a basu, a basu, a basu. Shi kuma.
Kai mai kuɗi baka watso ba.
Kowa ne mai fatan alheri. Oh, ga bako mu wacce kuke ta son ta daga ta dai ta dawo.
Gaskiya ne, haka ne.
To da farko dai sun san sunan dai, ba ma sai kin gaya musu sunan ba.
Haka ne.
Daga ji sun san wance ce. To wani albishir kika zo musu da su yau a tashar DZ Hausa TV?
Babban albishirin da na zo muku da shi, masu kallo, shine waƙa ta da kuke ta burin ku ganta, kuke ta so ku ji ta, kuke ta tambaya. To ga ta nan yanzu Allah ya kawo lokaci za ku ganta. Don haka ga waƙa nan ta zo. Ina so ku tsaya ku buɗe idon ku sosai ku sha kallo. Kuma idan kuna so a yi muku, za a iya yi muku. Ga waƙa nan.
Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, yau ma ga mu da jaruma, mun zo mun same ta suna tsaka da shirya wani shahararren fim, amma yanzu za ku ji daga bakinta. Da farko za ki gaya masu kallon ki sunanki.
To dai da farko sunana Nabila Ahmad Abubakar Hamayaji, wanda mutanen Kannywood suka fi sani na da Sayyada.
To a cikin fim da kuke yanzu, ya sunan fim ɗin?
Darasin Rayuwa.
Wanne suna kika fito a cikin shirin Darasin Rayuwa?
Fatima.
Fatima, to ki Fatima, wacce gudunmawa kika bayar a cikin wannan shahararren fim da ake yi yanzu mai suna Darasin Rayuwa?
Gudunmuwa ta farko shine ina ba da gudunmuwa sa'ilin da ake son kowane jarumi ya zamo a cikin ready kafin a ce darakta ya yi magana ko kyamaraman yana jiransa. In kan ba da gudunmuwa wajen gaggawar kammala komai na kafin a neme ni na kankan kaina.
To wanne sin kika yi wanda kika ji ya burge ki duk a sinasinan da kika wannan ya fi miki kyau?
Sin ɗin da ya fi min kyawu shine wanda dadinmu yake cewa kowa wa yake buƙata, kowa wa me kake buƙata ya biya maka.
Kyamara Bilkisu, kyamara to ƙyale shi.
Rikici a so ni ban so ba, adawa da so na sa ɗan ba. Ni kwanan kin gama wanke ni.
Na riga na fidda abin duba. Rikici a soyo iyaye na
Kuma farko. Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma gamu da jaruma, kun santa, kun san wace ita. Sannan wannan shiri mai farin jini yana zuwa sassa inda ake shooting na fim ko ina ne, daga nan har Saudiya, America, India, Chad, London, babu inda wannan tasha ta DZ Hausa TV ba za su je ba domin ɗauko muku abubuwan da ake ɗauka a wajen shooting na fim. To ga mu da jaruma, wannan fim da ake ɗauka a yanzu sunansa Darasin Rayuwa, amma ga ɗaya daga cikin jaruman za ku ji daga bakinta.
To barkan a
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To ga shi na zo na same ku ana ta rugubzu ake cewa ku da Hausa, ana ta ruguntsumi na aiki. Yawwa, to shi wannan fim da farko dai ki ga masu kallon ki sunanki.
Sunana Bilkisu M Ahmad.
Yanzu wannan fim da kuke shiryawa a yanzu ya sunansa?
Darasin Rayuwa.
To shi wannan Darasin Rayuwa wanne abu ya ƙunsa a ciki, kuma wanne suna kika fito a cikin wannan shahararren fim?
Gaskiya wannan fim ɗin akwai abubuwa na rayuwa wanda mutane da dama wanda suka gani za su fahimtu kuma za su ƙaru da yawa. Don irin abin da yake fim ɗin an yi shi ne akan rayuwar mata cikin gida ne haka, namiji zai auro mace a mazaunin yana da 'ya'ya, kuma 'ya'yansu Allah ya wa mamansu rasuwa. Namijin ɓangaren mu iyaye ne. Ya kamata a ce mu san abin da muke a rayuwa. Bai kamata a ce dan kin samu miji kin yi aure kin zo kin samu 'ya'yansa a gida za ki ɗauka 'ya'yan ba komai ba ne, banza ne. Kamar role ɗin da na fito. Ni ce matan Alhaji. Kuma Alhaji yana da kuɗi, yana da dukiya, ni kuma dama ba ɗiyan masu kuɗi ba ce.
Amma ya auro ni, na zo na samu 'ya'yansa, na ɗora 'ya'yansu a tarbiyyar da ba shi iyayensu suka ɗora musu ba. Kun ga haka yana faruwa da mu mafi akasari iyaye. Dan baka haihu a gidan mutane ba, sai ka zo kana cin mutuncin 'ya'yansu, baka ganin darajar su, baka menene me. To akan dai wannan dai labarin aka yi shi.
To a cikin wannan fim mai suna Darasin Rayuwa, wanne suna kika fito a ciki?
Sunana Hajjaju.
Hajjaji kenan, mutan Makka da Madina. To wanne scene ne kika yi a duk a sinasinan da kika, wanne scene ne kika ji ya shiga jikinki, ya shiga ranki, kin ji daɗin wannan scene ɗin?
Gaskiya scene ɗin da na yi wanda na ji daɗin sa, kusan da muka yi duka family na cikin gida da Alhaji, wanda muke ɗan rigima dai akan mai gadi, wanda ɗaya daga cikin 'ya'yan Alhaji sun sa mai gadi aiki, ni ma kuma na zo na sa mai gadi aiki. Akan kuma na aike shi, na ce kai ya daɗe kuma kai ya dawo da wuri. Kun ga na nuna cewa dai bana buƙatar ya daɗe kuma bana buƙatar ya dawo, saboda kada ya je aiken wancan. To lokacin da Alhaji ya zo yana abu akan tsiwon nan, duk da na yi, gaskiya ya burge ni sosai.
Eh. To a cikin 'ya'yan baki samu wanda ya gaura miki mari ba, ko ba ko ƙanana ne yaran?
A to manya ne, amma in dai dama akwai ladabi, mata uba ai uwa ce. Kaga babu wanda zai sa su mare ni. In kuma za su iya marin ubansu, kaga za su iya mare na kenan.
Eh, to tunda aka cike matar uba ce, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To shi wannan fim mai suna Darasin Rayuwa, a wanne gari kuka ɗauke shi?
Mun je muna garin Dutse, Jigawa.
Ok, kuna garin Jigawa. A iya nan za a gama shi ko za akwai wani garin da za a ƙara zuwa bacin Jigawa?
Eh to ni gaskiya ban da dai tabbaci, amma dai wanda muka zo dai a iyakar Jigawa za mu yi, amma da ke akwai ci gaba, to ci gaba da gaskiya ban san a Jigawa ne a ina ne, shine da gaskiya ban sani ba.
Yanzu na ga kin nutsu, ana karanta abubuwan da za a yi kenan.
Gaskiya ne.
Komai a rubuce yake a cikin wannan fim kenan?
Gaskiya ne, komai a rubuce yake a ciki.
To yanzu komai ki ce a cikin fim ɗin nan a rubuce yake.
Gaskiya haka ne.
Komai sai an yi shi daki-daki.
Komai da kaga mun yi, komai a rubuce yake, tsari tsari akan gidan suwa ne da gidan suwa ne da abin da kowa da kowa zai yi.
Eh, ba a abu kai tsaye, sai a rubuce.
Gaskiya ba abu kai tsaye.
A cikin fim.
Komai a rubuce yake, haka ne.
Duk wata magana da za a yi, kina nufin ki ce sai an rubuta sannan a baka ka haddace, sannan a sa kyamara a ce action, sai ka ɗora.
To yanzu bawan Allah, in ba kai ba ga alama ka gani, duk wani magana kai hatta da tari, in dai tarin an yarda zai fito a duniya ta gani, to tabbas tarin nan a rubuce yake a cikin wannan screen ɗin ke.
To masha Allah, mun gode jarumin mu da ba mu lokaci da kika yi muka tattauna da ke akan wannan shahararren shiri mai suna Darasin Rayuwa. To jaruma, ga mu mun zo mun same ki yayin da kuke ɗaukar shiri mai suna Darasin Rayuwa. Da wanne suna kika fito? Ki gaya masu kallon ki sunan ki, sannan ki gaya musu sunan da kika fito a cikin wannan shahararren fim mai suna Darasin Rayuwa.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Aisha Isa Usman. An fi sani na da Khairat. Na fito a cikin Darasin Rayuwa, na fito da suna Kulu.
Da Kulli kika fito? To kullum ga dai ga ki dai a cikin gidan 'yan gayu. To misali, ke wanne gudunmawa kika bayar a cikin wannan fim ɗin?
Eh to, ni dai na fito a matsayin ƙawar Alhaji.
Ƙawar Alhaji, ƙawar matar Alhaji kenan.
Ƙawar matar Alhaji.
Eh.
So
To matar Alhajin wata shawarwari kike bata? Ƙawance kuke na mutunci ko a'a ƙawance kuke wanda ya saɓa addini?
Ƙawance muke sosai na ba juna shawara wanda za ta iya mutuwa, zan iya mutuwa.
To wace irin shawara kika bata?
Eh to, na bata gudunmawa da dama na ganin yacce za ta yi ta juya Alhaji ta kuma juya 'ya'yan shi sai yacce ta yi da su.
Kice ke ce dai wacce kika ɗauke ta kika kai ta wajen boka kika kai ta kenan?
Eh, ni na kai ta gurin boka kuma malami ya ce.
Ya je aikinsa kenan shi ma. Shine aka juya Alhaji sai yadda aka yi.
Gaskiya ne.
To mun gode jarumanmu.
To assalamu yan uwana masu sauraro, masu kallon tashar DZ Hausa TV. Ku kasance tare da mu yau da daddare domin kallon shiri da za a yi da ni na mawaka da makaɗa a cikin shirin DZ Hausa TV. Don haka wannan babban albishir ne da a baka labari gara kai ka bada labari. Don haka ku garzaya tashar DZ Hausa TV domin kallon shirin Ahmad, kallon shirin
DZ Hausa TV daga Kannywood. Yawa, mun gode bakonmu, gashi ya faɗa, kun ji daga bakinsa. Don haka ki kasance, ku kasance da shi. Yanzu ma hip nake yi aiko? Ko ba hip bane wannan? Ashe zan iya. Don haka ku kasance da shi a tashar DZ Hausa TV, da a baka labari gwara ka bayar. To gashi dai jarumin mu kun gan shi, in dai waƙar hip hop ce ba a bar shi a baya ba. Kiɗa in na hip hop ne shi ma ba a bar shi a baya ba. Don haka mun yi da shi, za ku ji kuma daga bakinsa. Mun gode, gashi mun zo har garin Lagos domin mu tattauna da shi ga tashar DZ Hausa TV, su ne suka ɗauki nauyin wannan shahararren shiri. Mun gode.
A Kannywood lallai akwai sarki nan ma, akwai zaki Ali Nuhun bai san tsoro ba. A Kannywood lallai akwai sarki nan ma, akwai zaki Ali Nuhun bai san tsoro ba. AFK ya haro ba zai ma warge ba. Adan tafiyar yan fim ka ja babban gwaska. Da sunan Allah Ubangiji mai mana komai. Babban sarki Ubangiji.
Ko ba kowa ne? Leƙa zaure nake kuma ban ga kowa a cikin na ga ban ji ƙanshi ya tashi ba. Ban ji ƙanshi ya tashi ba a gidan nan, ko ba kowa a cikin gidan nan ne?